Ɓangarori sun mai da addini kamar daba. Kana faɗar magana sai wani ya canja ma magana kuma sai zage ka. Na karatu na ce Kulaini ya faɗa a littafinsa cewa ƙur'anin ɗin shi a aya 17,000 ne. Sai aka Musa. Da na tashi sai na zo da littafin Kulaini na karanta a gurin karatu. Ba magana ta ƙare ba? To tun da za a gane ɗan bid'a canja mutane magana gare su. Sai wani ya ce wai na ce zan kawo ƙur'anin ɗan shi'a. To ni da ba ɗan shi'a bai na gane da ƙur'anin ɗan shi'a. Malamin ku ne Kulaini ya faɗa. Inda gaskiya kuke so sai ku kai ni kotu sai a ce a nuna inda Kulaini ya faɗa. Ni kuma zo da Usulul Kafi na in buɗe shi a mujalladi na 2 shafi na 625. In karanta in ce ga inda Kulaini ya faɗa, kawai ɗauki jakata da kotu in dawo gida. Amma ka je kana faɗi wani abu daban, baka da hujja ne, baka da dalili, saboda ku zagi da ma kuka iya. Yanzu hatta wannan kes ɗin na Malam Lawan, ai duniya ta ga duk abin da aka yi, ba wanda bai gani ba. Akwai wani ɗan jarida, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce wai dama malamin nan yana da hujja, saboda ya ga ana cewa to ka ce kaza, sai a ɗauko littafi sai a karanta. Wallahi su kansu sun san in dai sakamakon wajen shura za a kai, to sun tabbatar malam ba abin da yake. Da haka so suke wai sai an canja sakamakon. Har da wata barazana sun je kotu. To nan ba na son ne magana akan kotu ne, da na yi bayani. Kuma dan Allah abin da za ku gane cewa ƙarya suke, ana cikin yin kes ɗin Malam Lawan fa sai aka ɗauko wani ya siffanta manzon Allah da raƙumi. Dan Allah sun kaga sun yi wani motsi, wani aboci siffanta shi da damo, wani a Kaduna siffanta shi da ɗigo da hankaka. Mana an yi ko ba ba? Kaga sun tashi hankali sun ce bari su kare annabi. To tunda za gane ba wai annabi suke kariya ba, wallahi tallahi ba su da alaka da kare annabi ta kusa ko ta nesa. Ko a kes ɗin Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ya tabbata ya taɓa annabi salama, ya taɓa janabin annabi salama, tabbas ne yayi. Kotu ma ta yi convicting shi, an yi muƙabala da shi, an ƙure shi. Yanzu ba ga Malam Lawan a minti 2 yake nuna ba? Yala ba minti 2 yake nuna ba? Amma shi in an ce nuna sai sha ruwa da hannu hagu ya ce ni minti 10 ba zai ishe ni ba. Lala ba ka ba? To ko shi da kaga sun shigo an yaƙe shi, na farko sun yadda ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tabbas ne. Amma fa ba nan ne shigo da su ba. Shehunan su ringa bi yana zagewa, yana faɗan magana a kansu. To sun zo ne don ramu su dama in ka taɓa annabi ba matsalar su ba ne, amma kana taɓa shehunan su a nan matsala take. Shi yasa Malam Lawan matsalarsa shine yana taɓa shehunan su, yana karantar da littafin Jawahirul Ma'ani. Wannan shi ne sa suka dage akan kes ɗinsa. Amma in ba haka ba kun ce ya taɓa janabin annabi, kun ɗauko malamin ku da kuke ji da shi a Kano wanda ya fi kowa, an mai bayanin abin da bai sani ba a gurin, kowa ya gamsu. Me yasa za ku fito daga baya kuna wani surutan banza da su? Na rantse da Allah, wallahi tallahi billahi ba dan annabi suke yi ba, suna yi ne kawai don su cutar da malamin, don su wulaƙanta shi. In ba haka ba an je shura ya yi bayanin hujjojinsa, to kuma me za a jira? Yan sun dage sai gwamnati ta kai shi kotu. Mu abin da muke so, gwamna ya gama yin adalci tun da ya bari aka tattauna aka titse malam, malam yi bayani. Abin da muke so, gwamna ka ƙyale mu da su, in za su tafi kotun duniya ma su je, ga su nan ga mu nan, za a ga wanda zai nasara. Amma gwamna ka fita kayi naka, Allah ya saka ma da alkhairi. Lala ba haka ba? Allah ya biya ma bukatunka. Insha Allah ta'ala ya
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala malam ya ce hada na'atul mu'minina alladhi nashtara Allah minhum anfusahum wa amwalahum bi hadhihi as-sifati al-jamila wal khilal al-jalila. Cewa wannan sifa ce ta mu'minan nan alladhi nashtara Allah minhum anfusahum wa amwalahum, wanda Allah ya sai dukiyarsu da ransu. To Allah yake siffanta su da waɗannan sifofi masu kyau da ɗabi'u maɗaukaka. Sai Allah ya siffanta da cewa at-ta'ibuna su ne masu tuba min adh-dhunubi kulliha, daga dukkan zunubai, at-tarikuna lil fawahishi, wanda suke rabuwa da dukkan wata alfasha. Al-abiduna su ne masu bautatawa Allah, ai alqa'imuna bi ibadati rabbihim, su ne waɗanda suke tsayuwa da bautatawa ubangijinsu, muhafidina alaiha, suna kulawa da wannan bauta ta Ubangiji, wa hiyal aqwal wal af'al, shine maganganunsu da ayyukansu. To sannan Allah madaukakin sarki ce yana daga cikin maganganun, sai Allah ya ce alhamidun, su ne masu godiya ga Allah. Allah yana son a dinga gode masa. Bisa daga waɗansu surorin Allah ya buɗe su da kalmar alhamdu, wasu a tsakiyar su Allah ya ambaci alhamdu, wata a ƙarshen su Allah ya rufe su da alhamdu. Misali alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Shi yasa wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Wani guri ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To haka wannan bayin masu godiya ne ga Allah. Shi yasa ya ce kalimatani kafifatani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah na sa a gode masa. Alhamiduna, masu godiya ga Allah. Sannan as-sa'ihuna, wasu malamai suka ce as-sa'ihuna ana nufin masu jihadi, wasu kuma suka ce abin da ake nufi da as-sa'ihuna ana nufin masu azumi. Muna gane ha? Ar-raki'una su ne masu yawan masu yin ruku'u, as-sajiduna masu sujuda, ma'ana ana nufin masu yin sallah, masu yin sallah. Muna gane wannan? Wannahuna 'anil munkari, kuma su ne dai masu yin hani ga mummunan aiki. Shi yasa malam ya ce bayan suna sallah wa hum ma'a zalika yanfa'una khalqallah, bayan sallah da suke kuma suna amfana halittun Allah. Wa yurshidunahum ila ta'atillah, suna shiryar da su zuwa ga da'ar Allah bi amrihim bil ma'ruf, ta hanyar umartar su da kyakkyawa, wa nahyihim anil munkar, da kuma hana su mummuna. Ma ilmi bima yanbaghi fi'luhu wa yajibu tarkuhu, tare da ba su ilimi, tare da ilimi na abin da ya kamata a yi da wanda ya kamata a bari. Wa huwa hifdhu hududillahi fi tahlilihi wa tahrimihi ilman wa amala, ta wannan hanya ake kiyaye dokokin Allah wajen halattawa da haramtawa da ilimi da kuma aiki. Faqamu bi ibadati alhaqqi wa nushil khalqi, irin waɗannan mutane sai suka tsayu da bautatawa Allah da kuma yin nasiha ga halittar Allah. Shine al'amiruna bil ma'rufi, masu yin umarni da kyakkyawan aiki, wannahuna anil munkari, masu hani ga mummunan aiki, wal hafizuna li hududillah, sannan su ne masu kiyaye iyakokin Ubangiji. Sai Allah ya ce wa bashiril mu'minina, ayyuhal mu'minai bishara. To da kamar yadda na faɗa, as-sa'ihuna malamai sun faɗi abubuwa da yawa akan su. Na farko akwai jihadi, an ce mai neman ilimi ma yana cikin as-sa'ihuna, haka muhajir suna cikin as-sa'ihuna, haka masu yin yawon buɗe ido dan a ga girman Allah a bauta ta masu ma duk suna ciki. Amma dai zance mafi inganci shine as-sa'imuna, saboda wancan na cikin suratul tahrim shi ma abin da yake nufi shine mata masu azumi, muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Anan malamai suke cewa duka wannan sifar gaba ɗaya ta wanda Allah ya ciniki ne da su, su ne mu'minai. Sannan a wani gurin Allah maɗaukin sarki zai faɗi wata sifa sai ya ringa sa wawul atafi, wawul atafi. Ina ganewa? Allah maɗaukin sarki nan gurin Allah bai sa wawun ba, sai da guzo gurin wannan huna anil munkari. Muna ganewa?
Can na jin cayi ne as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Kaga duk wannan da wawun da wawun, wannan da wawun da wawun, haka ne ko? Amma da wannan muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin, a nan sai aka ce wa abkar. Nan ma aka ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf, sai ce wannan huna anil munkar. Sai aka ce shi wannan wawu din da aka kawo shi wawul aqaf ne, suka ce a. Wawul musahaba ne, aka ce a. Aka ce Larabawa idan suna ƙirga abubuwa sukan ƙirga in ya je bakwai, wannan wawun ana kiransa wawu samaniya. Can gurin ya ce sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum wa yaquluna mai sab'atun, amma sai ce wa thaminuhum. Kaga salisuhum rabi'uhum babu wawu, sai mai khamsatun, haka ne, sai sadisuhum. To kaga wannan babu wawu, amma me sab'atun fa wa thaminuhum sai aka sa wawu, shine wawu samaniya. Laraba suna da kirgin sun to ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk ba sa adafi ba. In dai an zo kan na takwas sai an sa. Shi sa ce muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin, ba bakwai ba? Sauran sai aka ce wa abkara. Kamar nan gurin da ya ce at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf, ba bakwai ba? Sai wannan huna lil munkar wal hafizuna li hududillah wa bashiril mu'minin. To dan haka malam sai ce hatta mutanen da an zo zamanin fitina sukan fita bayan gari dan su rabu da fitinan mutane, su ma suna cin as-sa'ihun. Amma da ya faɗa magana mafi inganci shine mai masu yin azumi. Wajen wal hafizuna li hududillah, Abdullahi dan Abbas ya fassara ya ce alqa'imuna bi ta'atillah, su ne wanda suke tsayuwa da yi wa Allah da'a. Muna gane ha? Wata magana kuma wal hafizuna li hududillah shine waɗanda suke tsayuwa da dukkan wajibin Allah. Wata magana kuma aka ce alqa'imuna ala amrillah su ne masu tsayuwa akan al'amarin Ubangiji, duka ayat ta ɗauka. Amma sai Allah ya ce wa bashiril mu'minin, ayi wa mu'mine bishara. Da me za a musu bishara? Shine in sun zama wannan sifar su ce, to ayi musu bishara da aljanna. Da Allah mun gane? In ya zama wannan sifar su ce, ayi musu bishara da aljanna. Allah mu ɗauki sarki sa muna daga cikin an aljanna. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.